Bari ya je ya ɗauko. Yana yunƙuri kawai sai ya aje gadon gaban shi har ya je ya ɗauko. To Ibnu Taymiyya aka ce Allah ya yi mai gaggawar rubutu kamar aljani. Wani ya zo daga ƙasar Wasit ta Iraq ya ce, malam, mu an je garinmu ana zagin ka, an ce wai ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. To malamin sunna in ya faɗa bai jin tsoro. A ce malam wai ka ce kaza, sai ka ce ƙwarai da gaske. To hujja, to sai ka kawo. Amma ka faɗa yanzu kuma dan an zo sai ka ce eh to abin ne nima daga bacci ne na tashi, kuma ai mai bacci abubuwa ne nima dai a gaje nake. Don haka kawai sai ya ce gaskiya na faɗa. Sai ce to malam me dalili? Ka ce Allah na sama, Allah na fushi, Allah na dariya, Allah na da ƙafa, Allah na yarda, Allah na magana, Allah na kaza. Ce gaskiya na faɗa. Ya ce to me dalili? Ya ce kaɗan zauna kafin a yi sallar la'asar. Aka ce bayan an yi sallar azahar ne. A nan ne ya rubuta littafin Al-Aqidatul Wasitiyya.
Allahu Akbar.
Tsakanin azahar zuwa la'asar. Littafin da yau ka in ka fara karatun shi, yawa sai an ce Allahumma salli ala Muhammadin an ga wata, sai an ga watan azumi zaka gama. Amma shi tsakanin azahar zuwa la'asar ya rubuta shi, shine ya mai title, ya sa mai wannan suna Al-Aqidatul Wasitiyya, aqidar mutanen Wasit, wai saboda mutanen Wasit ne suka aiko da tambaya. To Ibnu Taymiyyah nan sai ya zauna wannan littafin duka duka littafin da ɗan shi'an ya rubuta shi Minhajul Karama ɗin bai wuce girman wannan ba, bai wuce girman littafin Sifatu Salatu ba ko kuma Risala ta Ibnu Zaidi, Ibnu Abi Zaidi al-Karawani. Amma Ibnu Taymiyyah da ya tashi sai da ya raddi mujalladi 9 duk da fi rasa. Ya sa mishi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'atil Qadariyya. Tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama game da ragargaje 'yan shi'a ƙadariya. Su ne irin waɗannan arnan da kuke fama da su. To wannan littafi da aka kai wa Ibnul Mutahhar raddin da ya duba, aka ce sai sadda kai kawai bai ce komai ba. Dan Allah kayi ɗaya ƙarami, an yi tara manya, in ka sake raddi ka san abin da zai biyo ba? Faɗa in ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa. To wannan littafi muna nan mun saka karatun shi a Zaria. Ya hargitsa lissafin 'yan shi'a a ƙasar nan. Shi ne aka samu wasu 'yan shi'a sai suka kwasa suka yi Iran da shi. Suka ce to gafa wasu sun kori mutanen Zakzaky daga masallaci, kuma sun zo sun saka karatun nan, wannan karatun a masallacin da aka kori mutanen Zakzaky ake yi. Wannan abu ya ɗaure musu kai. A ina ake karatun a Zaria? Ina Zazzakin shi wannan raddi yayi? Aka ce babu. Wannan ya jigata, ya lalata alaƙar shi da Iran. Shi yasa mu da ke Zaria mu muka san damejin da muke musu. To wannan littafi Minhajus Sunnatin Nabawiyya a yau a duniyar musulunci babu littafin da 'yan shi'a ke jin haushi kamar shi. Riyal 120 ne a Saudi Arabia, ka aika a siyo maka. Ka buga naira 30 so 120 nawa za ta baka? Ina accountant? Malam. A siyo maka shi ka karanta shi ka ji. In baka da kuɗin shi akwai muktasar ɗin shi, akwai samari ɗin shi da almajirin Ibn Taymiyyah yayi, al-Imam Az-Zahabi, Muktasar Minhajus Sunna. Shi kuma riyal 35 ne a Saudi Arabia. Ko kuma akwai talhisin har wa yau akwai wani samari ɗin da wani malami a ƙasar Saudi Arabia, mujalladi 2 riyal 55, sai ka aika a siyo maka a Saudi Arabia. Domin waɗannan 'yan gurguzun wallahi da ilimi ake cin su da yaƙi. Don in mahaukaci ya zo yana hauka, in ka tashi kana hauka irin nashi sai a kasa gane mai hankali. Su da hauka suke, da rashin kunya, da tsiwa, da iskanci. Wannan kwa ɗabi'u ne masu sauƙi, ba sai ka koya wurin malami ba. Yanzu in ka ga dama zama ɗan iska abu ne mai sauƙi, sai ka je ka cire malin malin, ka cire doguwar riga, ka cire rawani, ka share gemu, ka bar komai wanda ka sani na mutunci, ka sa wandon ka dogo, ka kawo gajere ka ɗora a sama, ka kawo t-shirt ka sa ka kulle ta anan, ka kawo bakin gilas ka sa, ka yi askin ka kamar jirgin sama zai faɗi. Shi cikin awa ɗaya ka canza. Wannan ba sai da malami ba.
To wannan su ta haka suke bi. To ku in kuka tashi ku je ku yi karatu, ku karantar da mutane, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ku karanta mutane sunna, su kuma su tashi su yi ta iskanci. Ƙarshen lokaci iskanci yana da limit. Duk mutumin da kuka ga yana wannan iskancin ko ƙarya ike, yana wuce shekara 40 za ku ga yana su. In ku ya kai shekara 70 ya tashi aiki. Kana kaiwa shekara 40 sai ga mutum ya fara natsuwa. Don lokacin yana da mata, yana da 'ya'ya, to gari ya waye, yana tunanin da za a tafi bara'a, za a tafi muzahara, sai yaro riƙe shi, baba an ce mu sai chalk. Wannan ta ce baba an ce bani da baje. Sai ce ku je ku ce da Allah ni yau ba zan samu zuwa muzaharar nan. Shikenan, daga lokacin shikenan. To kaga iskancin shi na yi tafi. Ya ƙare. Da zaran girma ya kama ka, shi yasa ka yi ƙoƙarin kai wa tsufanka tattali kafin tun kana yaro. In ba haka ban ka tsufa sai ka tsufa cikin takaici. Imrul Qaisi ɗin can haka ya gama iskanci a rayuwar shi. Shi ɗan daba ne, ɗan farauta ne, ɗan iska ne, manemin mata, mashayin giya. Duk shi ya faɗi, ba sharri muka yi mai ba, waƙoƙin shi tafi ka je ka karanta diwanin shi ko kuma shu'ara'us sitta. Haka shi da kanshi yake faɗi. Wa qad aghtadi wa tayru fi waknatiha wa ma'un nada yajri ala kulli miznabin. Yace ni Imrul Qaisi farauta da sassafe nake tafiya tun kafin tsuntsaye su fito daga cikin shekarsu, a lokacin raba ma tana ɗiga daga jikin indararo. Farauta shi da sassafe yake fita. Sannan ya ce ya ghittu ghatit al-bakri shudda khinaquhu liyaqtulani wal mar'u laysa bikattali ayaqtuluni wal mashrafi mudaji'i wa masnunatun zurqun ka an yabi aghwani. Yace ni Imrul Qaisi, wai mutum yana gurnani gurnani kamar bijimin sa, wai yana son zai faɗa da ni ya kashe ni. Yace ni mutum bai isa ya kashe ni ba. Yace to taya mutum zai iya kashe ni, ni da nake ɗan tauri ina kwana da ɗamara? Yace da kibiyoyi masu tsini da mashi mai kaifi da tsini, ce ka'an yabi a gawali kamar haƙorin fatalwa. Yace iri na ai mutum bai iya kashe ni. Amma wallahi ƙarya yake, samartaka ce nan ta dame shi. Yana jin gashi da lafiya, gashi da ingarman doki. Yace darirun ka khuzurufil walidi amarra taqallaba kaffaihi bi khaytin muwassal. Yace doki na gudun tsiya a wurin shi kamar kurar yaro in yana janta da zare ɗin nan, ka san kura ta zare. Yace haka dokin shi yake saboda gudu. Shi komai nashi first class ne. Amma wallahi da rayuwa ta zo ƙarshe sai ce a rana mawdu'ina li amri ghaibi wa nusharu bit ta'ami wa bisharabi asafirun wa zibbanun wa dudu wa ajra'u min mujalli'ati dhi'abi. Yace ni fa ina ganin mun yi kuskure, muna jin lafiya, muna da ƙarfi, sai saɓon Allah, sai iskanci. Yace amma in biyayya Allah ta zo sai ka ga mu ragaye kamar kuda. Ana nan ku da mutane suka haɗa mai da sisa, sai aka kawo mai riga mai guba, yana sawa sai jikin shi ya rufe. Riga sai a ce Imrul Qais daga hannunka a sa maka, sai ya daga a sa mai, sai ya fashe da kuka. Sai ga jikin shi kawai yana zagonya yana zubewa. Yace oh ma khiftu tabrih al hayati kama ara tabiku dhira'i an akoma fa albasa. Yace kai rayuwa kin ci amanan maza, yanzu ni ne ake cewa daga hannunka a sa maka riga. Yace rayuwa ta ci amana ta. To waɗannan 'yan shi'a da suke ganin wai addinin musulunci da iskanci ne za a yi shi, wallahi ku sa musu ido, ku je ku yi ta karatu. Abu uku nake wa matasa wasiya da shi shine karatun boko, karatun muhammadiyya, sana'a. Wallahi in ka ɗau wannan shawarar zaka mutu lafiya. Ka gani ni nan yanzu tela ne.
Sun kuma sharar kwata.
Eh?
Sun kuma sharar kwatan gwamnati yanzu.
Su ma ɗin?
Kwarai a nan garin.
Eh, yan shi'a. Su ma sharar kwata suke.
Kwarai a nan.
Su ma sun zama ɗagutu. Ɗagut. Ka gani? Jama'a, 1970s ɗalibai daga engineering, daga medicine, daga pharmacy, daga ina ne a ABU suka janye jikinsu, wai kawai su karatun bokon ɗagutu ne, don haka ba su da buƙatar shi. Suka koma masallacin ABU BUK wai itikafi kawai. Waɗannan ɗaliban akwai wani daga cikinsu a Benin Street a Sabon Garin Zaria, wani lokaci na haɗu da shi.
Gaba ɗaya ya ce shi ya rasa abin da yake damun shi yanzu a duniya. Ba yi da sana'a, ba boko, ba Arabiya. Rigar da zai sa ta gagare shi, yana nema ba abinci ba komai. To abin da nake wa jama'a wasiya shine kowane matashi ya tabbata ya iya sana'a. Girman kai ya fita daga ranka, kamar yadda na gaya maka, gani yanzu tela ne. In albashi ka ɗauke ni ne maka aikin gwamnati, in ne wa'azi ka ce na ɓaro ta, ko ka cire ni ko in resign, ko sai in koma sai in buɗe keken ɗinki na, in ɗinka, in zuba kuɗi na aljihu, kuma in zo in ci gaba da faɗin abin da baka so. Me yasa? Saboda ina da sana'a. Sannan tafi kai karatun Arabiya, ka koyi Ƙur'ani, ka koyi hadisi, sannan koyi boko. A buga a same ka accountant ne, injiniya ne kai, pharmacist ne, kaza ne, kaza ne. Wallahi sai ka ga rayuwarka ba ta taɓa ɓaci. Su kuma ku ba su da rashin kunya da tsiwa, amma wallahi su ɗin muna gaya musu, wallahi in kuna son zaman lafiya, wannan ita ce hanya kawai. Wanda duk ya kauce wa ilimi ba shi da rabo a wannan al'ummar. Domin wannan al'ummar da ilimi aka fara mana wahayi. Ikra, haka aka ce, yi karatu, nemi ilimi. Don haka wannan al'ummar tamu, kaga Annabi Dawuda da Allah ya saukan mai da Zabura, zikirori ne a cikin kamar da malamai suka faɗi. Sannan injiniya ne shi, tsohon soja ne, to al'ummar shi za su iya ci da ƙarfi kenan. Wannan al'ummar tamu mu, wanda duk ya ce da ƙarfi zai ci, to ba zai kai ko ina ba. Wannan al'umma ce wadda ke alfahari da science and technology, kimiyya da fasaha. Domin mai annabinmu annabin technology ne. Awalam yakfihim aya anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim. Suka ce a kawo aya, a kawo aya, sai Allah ya ce haba, aya bata ishe su ba, wannan Qur'anin da aka sauka musu aya isa aya. In kuna shakka, ku tsaro wanda yake irin shi ko mafi ƙarancin sura kamar shi. Ka duba fasaha irin tasu, dubi Imrul Qais ɗin nan da nake faɗi fa, an tabbatar da babu wata kalma da ta zuwa Qur'ani sai da ya zan Imrul Qais ya taɓa saka ta a waƙa, amma bai taɓa, ya rasu tun kan a haifi Annabi da shekara 58. Amma kafin a haifi annabin ma ya rasu, amma duk wata kalma da ta zo Qur'ani aka ce ya saka ta waƙa shi saboda fasaha. Amma irin su ne fa aka ce su ƙero aya ɗaya ko uku ko sura ɗaya suka kasa Qur'ani. Me yasa? Wannan al'umma al'umma ce ta fasaha. To don haka ka nemi ilimi ya zan da fasaha kake ci, to sai ka ci ka mutu cikin fasaha nan, domin da ita ce al'umma take alfahari. Kar ka sake ba kai karatu ba, kar ka sake ba kai karatu ba. Su kuma ku bar su tsiwa da rashin kunya da iskanci. Mutum in ya gama duka duka, ina son ka auna duk wani ɗan shi'a da ke kusa da kai, bai yi tsiwar wata 5 ko 6 ba tare da yana dama ba. In ko ya yi tazarci a kan tsiwar shi iyakarta shekara 4, sai ga ya komo ya natsu, sai ga ya ɗan buɗe shagon tireda, ko kuma ya koma aikin kwatami ɗin irin wannan na local government. Kaji wani ya ce sai da dabino. Ya jama'ar musulmi, a taƙaice yanzu sharrin taƙalidanci da muke faɗi shine ya ja waɗannan bayan Allah suka ƙiyarda su ba da fatawa da hadisin Annabi, har suka ba da fatawa da saɓanin hadisin Annabi, wannan sarki ya ridda ko? Wannan kaɗai ya ishe ka sharri. Sannan na biyu, almajirin wannan malamin Ibn al-Qayyim yana da ainihin fatawa da ya bayar shi ma akan in aka saki mace saki uku a kalma ɗaya, ya ce za a mai da ita. Muna fatan masu sauraron mu ku yi mana adalci. Fatawar mu ba irin ta 'yan shi'a ba ce. 'Yan shi'a cewa suka in aka yi saki uku a kalma ɗaya to sakin bai yiwu ba gaba ɗaya. Mu me dalilin su suka ce saboda sakin bid'a ne, sakin bid'a kuma bai afku ba. Mu ko sai muka ce a saki ya yiwu amma ɗaya. To masu takalidanci da mazhaba sai suka ce a'a, sakin ya yiwu a uku ɗin. Mu kuma sai muka ce a'a, wannan maganar faɗanta ba daidai ba ne, aiki da ita kuskure ne. Me yasa? Ba daga Allah take ba, ba daga Annabi take ba. Wanda ya faɗe ta ya janye ta shine Umar. Karanta Sahihu Muslim, Abdullahi dan Abbas ya ce a zamanin Annabi da Abubakar in aka yi saki uku a kalma ɗaya sai a maiwa da mutum matar shi. Umar ya hau mulki ya shiga shekara ta ɗaya, ta biyu, a ta uku sai ga saki uku ya yi yawa. Da an taɓa ka sai ka ce saki uku, saki uku. Sai ya ce jama'a, sakin nan uku ya yi yawa, mutane suna gaggawa game da abin da aka ba su dama, an ce ka yi a hankali, ka haɗa ka yi gaba ɗaya.
Sai ce daga yau duk mutumin da ya uku na zartan mai. Nan da nan sai sahabbai suka ce ba su yarda ba. Nan da nan sai hayaniya, sai zanga-zanga, sai duk aka yamutse. Sai ce ku saurara, dama na yi haka ne domin maslaha, don na ganin haka ce mafita. Suka ce ba wata mafita da za ta fitar da mu da ta wuce mafitar da ta fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi in an yi uku ɗaya yake maiwa, kai ma tsaya haka. Sai ce to amma ai saki ukun nan yayi yawa, wauta ta yawa, don haka kuna ganin in muka sa horo ba laifi? Sai suka ce to wannan kam ai dama matsala tana da faɗi a gaban alkali ga wanda ya laifi. To sai Umar ya ce daga yau duk mutumin da ya saki matar shi saki uku, in aka kawo shi zan mai bulala ta horo sannan mai mai da matar shi. Sai sahabban suka ce to kan wannan sun yadda. Ina fatan ka karanta littafin Subul Salam, ka karanta littafin Ighathatul Lahfan, ka karanta littafin ainihin wato na Al'allamatu Ibn Qayyim din dangane da abin da ya sha Zadul Ma'ad, Zadul Ma'ad, da kuma ainihin littafin shi na usulul fiqh A'lamul Muwaqqi'ina. A nan ne Ibn Qayyim ya ruwaito a cikin waɗannan littattafan da na faɗa cewa Sayyidina Umar a ƙarshen rayuwar shi sai ya miƙe ya ce jama'a, tun da nake ban taɓa abin da ne nadama a rayuwata ba sai abu uku. Aka ce na ɗaya, ranka ya daɗe, ya ce sanarwa da ne akan wanda duk yau matar shi saki uku a zartar da saki uku nan, ya ce na yi nadama wannan magana. Ya ce na biyu, dukan masu kukan mutuwa da nake har su masu mutu. In ya gan kana kukan mutuwa sai fara tsula maka dorina, har ya zan yanzu ka daina kukan mutuwan, kukan dukan shi kake, sai kasa fahimta har sai ka shure. Ya ce na yi nadama akan haka, dan Annabi ya hana kukan mutuwa amma bai taɓa dukan mutane ba. Ya ce na yi nadama akan haka. Ya ce na yi nadama auren dole da nake haɗa bawa da baiwa ‘yantattu, kai kana da bawa, wane yana da baiwa, sai duk muka ‘yanta su. Umar sai ce a haɗa su auren dole ko suna so ko ba su so. Umar ya ce na yi nadama haka. Ka karanta littafin Ighathatul Lahfan na Ibn Qayyim ɗin. To ashe Umar shi da kanshi da ya ce in an yi saki uku a mayar da matar, ya yi nadama daga baya. To ta iya yiwa ka ce a'a, to yanzu tsakani da Allah yaya aka yi ba a san wannan matsalar ba? Ina son ka san yanzu duk magana da muka faɗa a nan a taron jama'a, in ta zan kuskure ce, bayan an tashi wa'azi in ka zo kai min nasiha, ko da na karɓa na gyara, kana jin yaushe kuma za a iya tara mutanen nan a sake goge waccan magana? To Umar ya tara jama'a, ya yi announcement, ya sanar. Daga baya an nuna ba a yadda ba. To tattaro irin waɗannan jama'ar da suke, wani ɗan kasuwa ne, wani ɗalibi ne, ya zo ya gama harkar shi, ran nan zai koma, sai ya koma ƙauyensu ya ce ai Umar ya sanar da kaza. Daga haka sai maganar ta yaɗu, a halin shi kuma ya gyara a kai. Akwai irinta a musulunci da ta samu Umar, ita ce auren mai idda. Mace tana cikin idda sai ka aure ta. Umar a zamanin shi wani mutum ya auri mace tana cikin idda. Da aka kai su gaban Umar, Umar ya ƙwace sadaki ya kai baitul mali. Aure kuma ya ce ya kashe aure, ba aure tsakaninsu har abada. Bayan kwana biyu Sayyidina Ali, wannan magana duk ta yaɗu. Aliyu baya nan, ya dawo daga tafiya, sai zo ya same shi, ranka ya daɗe, na ji maganar da kai, akwai hujja a littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah? Malamai kun ji yadda ake yi. Duk malanta kan kaji an ce wani malami ya faɗi kaza, kaka je kai ta faɗa, faɗan ka kamar haushin kare ne ga farin wata, bai da wani amfani. Inda gaske ne je ka same shi. Amma wani malami ya ce kaza, sai ka fito kana ta bambami, duk ka gama bambamin ka sai ya ce alaga ta mala, ai magana tana Bulugul Maram. Sai kuma ka ji ya fara cewa to ai wannan hadisan Yahudawa ne, wannan ai ƙauyanci ne, wane ya ce kaza, sai ka je ka sa. Dan haka Aliyu na dawowa, ranka ya daɗe, akwai dalili akan cewa mai idda in ta aure ba za ta sake auren wannan mutumi ba a cikin idda? In ta aure shi tana idda aka lalata auren, ba za ta sake haɗuwa ba? Yace ba dalili littafin Allah, babu a cikin sunna. Yace to ina ka samu? Sai ce a'a, wannan fahimta ta ce. Yace to waccan wauta da suka yi shine aure a cikin idda, ya ce a koma da ita sunna, ba sai ta gyara ba. Yace sadaki kuma tunda har an sadu da ita, me kai sadaki baitul mali, a dawo mata da abinta. Sai Umar ya ce wa Aliyu to ya za a gyara? Sai ce yawwa, Tun da dai sun riga sun sadu a cikin wannan idda, to wannan ainihin tsarkin da take ciki ya rushe. Sai a lura sanda aka yi auren a cikin tsarki na nawa take, ko a cikin jini na nawa ne. A ce ta yi jini na ɗaya, tana cikin tsarki kafin ta jini na biyu sai aka ɗaura mata aure. To yanzu tunda ana son gyaran matsalar sai a ce to an kashe wannan sabon auren da aka ɗaura. Wannan matar ta je ta ƙarasa waccan iddar, tunda ta yi jini ɗaya da ko, to yanzu ta je ta yi jini biyu, ta haɗa da ɗayan da ya zama nawa? Uku. Sannan sai ta yi istibra'i akan saduwar da wannan sabon mijin ya da ita. Ya ce sai a sa sabon sadaki sai a ɗaura musu aure. Sai na Umar ya ji daɗin wannan magana, ya ce la abqani Allahu bi ardin lasta biha ya Abul Hasan. Ya ce kada Allah ya zaunar da ni garin da babu kai a cikin shi ya baban Hasan.
Allahu akbar.
A ce in yi kuskure ba za a gyara mun ba, ya ce Allah wadaran irin wannan garin. Kana sarki, sarkin musulmi ne kai, gwamna ne kai, dagaci ne kai, kai kuskure ko sai dai kowa ya zo ya ce ranka daɗe ya yi daidai. Wallahi tallahi wannan ƙasar mahallakiya ce gare ka. Saboda haka ya jama'ar musulmi, yanzu wannan irin ainihin bala'in da ta kalidanci ya saka mutane a ciki, da Ibn al-Qayyim ya ba da fatawa akan wanda ya saki mace saki ɗaya, ai saki uku a kalma ɗaya, a mayar mishi da matar shi. Kun ga wannan maganar kamar ana karatu ne tsakanin magariba da isha fa, aiwa malami tambaya kawai sai ya faɗa. To wani lokacin malamai saboda hasada madadin su same su tattauna sai a je a kai ƙarar shi wai wurin gwamnati. To daga haka ne ake ɗaukaka malaman sunna. Sai a ce a je a kai ƙarar shi a hana karatun. Dama su sun sa lasifika a kan kwana an ƙi a zuwa saurara, sun sa tsakanin magariba an ƙi, sun buga an ƙi. To sai suka ga wani ana taruwa, to da ya faɗi wani abu sai su je su yi gwamnati, to ranka ya daɗe wallahi za a yi yaƙi, wallahi ya daina karatun nan za a yi yaƙi, yana zagin malamai. Ku je ku same shi mana ku tattauna, ku ba malamai ba ne yan uwan shi. To shikenan sai aka je aka kai Ibnul Qayyim ƙara wurin gwamnati, malaman fada, ai Ibnul Qayyim ya ce kaza, shikenan gwamnati ta kama shi ta ɗaure. Ibnul Qayyim an gama da tarihin Ibnu Taymiya, sai Ibnul Qayyim aka kama shi aka kulle. Madadin da aka kulle shi a gabatar da shi mana a tattauna da malamai, ina malaman gwamnati? Ko sun je hajji sun je umara sun dawo sun cinye ragon sallar mutane babu jawabi.
Allahu akbar.
Su zo su yi aiki.
Allahu akbar.
Dan haka ina suke? A sai aka kama shi aka kulle. Sai ranar kasuwa sai a ɗauko shi a aza kan jaki ko raƙumi, ana bugun shi ana cewa jahilai ku dube shi, shi ya ce saki uku a ɗaya. To jahili kuma jahili da shi da kasko ba su da bambanci. Jahili da shi da kasko ba su da bambanci. Dan haka sai ka ji sun ce oh la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Ana mamaki. Jama'a ku duba, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban. Haka annabi yake, in ka zo aka ce ka saki mace saki uku sai annabi ya ce ku koma mai da ita. Sai yau ga wani malami ya faɗi amma an ɗora shi kan jaki ana bugun shi, kuma ana cewa ku duba abin da ya, ana cewa oh la ilaha illallah. Haka aka rinka mishi wannan ainihin bala'i. Aƙalla ku karanta littafin Subul Salam babin saki, za ku ga ya gutsuro wannan tarihin da na kawo. To ya jama'ar musulmi, kun ga sharrin ta kalidanci yasa madadin ga gaskiya malamin nan ya faɗi, abi abin da ya faɗa a zauna lafiya, amma sai aka ce a'a wai ana bin malaman mazhaba ne, bayan su malaman mazhaban nan Maliku kake bi ko Shafi'i ko Hanabila ko waye, sun ce in hadisi ya inganta shine mazhabinsu. Sun faɗi haka da bakinsu kuma aikinsu ya nuna haka. Ɗazumin maka misalin wa Abu Hanifa. Maliku ana karatu aka ce ala gafarta malam ina hukuncin tsefa yatsun kafa a alwala, ya ce wannan ba wani abu ne da mutane za su damu kansu. Ana tashi sai a ala gafarta malam ai mu kan mun samu hadisi kaza kaza annabi ya ce ana yi. Ibn Wahab kenan yawa Maliku tambihi akai. Nan da nan Imam Malik jama'a na taruwa sai ya ce jama'a ɗazu da na ce muku ba a shafa ba a tsefa yatsun kafa ana yi, mun samu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka suke. To yanzu wannan bala'in bari in haɗa mana karatun nan da muke da waƙe shine sai ana nan sai aka samu wasu ƴan uwanmu a Sokoto sai suka ci naman doki. To irin matsalar ɗaya ce, kamata ya malaman nan da malaman Allah ne sai su je sai su samu waɗannan malamai, domin malamin nan da ya yanka dokin nan sunan shi a Sheikh Musa Lukuwa.
Ƙwarai kuwa.
Shine shugaban Izala na ainihin jihar Sokoto gaba ɗaya. Wannan duk wanda ya ce an cire Musa Lukuwa, ku ce ƙarya ike, don shi ma wanda ya faɗi cirarren ne. Ba wanda ya cire Musa, don Izala me ya cire ka Izala shine ka kawo bid'a. Ya kawo bid'a? Ɗan gungun ɗin can naku shine cirarre a Izala. Domin shine ya sauka daga manhajin Izala. Amma gangariyan mai bin Alƙur'ani da hadisi, ko ya ce shi ɗan Izala ne ko bai ce ba, shi ɗanta ne kawai. Don haka Malam Musa Lukuwa nan shugaban ƙungiyar Izala ne, shine limamin babban masallacin ƙungiyar Izala na garin Sokoto. Sai aka ce mutumin nan ya danna doki a ƙofar gidan shi ya yanka ya ci. In ka zo ka ce kana so fa siye kake, ba kyauta yake bayarwa ba. Balle a ce ya je yana rabawa ne cewa sai kowa ci. Bai kai kwata ba, bai kai ko ina ba, a ƙofar gidan shi ya yanka. Kuma ko kai ɗalibin shi ne sai ka ba da ₦100 an rubuta sunan ka, sannan sai a baka yanka biyar ko yanka shida misali. To madadin da malamin nan ya haka, idan malaman ƙasan nan suna ganin ba daidai ba ne, ba kamata a yi a kai wa sarkin musulmi ba. Domin sarkin musulmi shi da kanshi ya ce shi ba malami ba ne. Wannan tarihin ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa da bakin shi. Kuma ku jama'ar Kaduna ya kamata ku riga ni ji, don a gidan rediyon Najeriya na Kaduna aka yi wannan tarihi. Aka ce to ranka ya daɗe, wajen karatun Muhammadiyya ba. Ya ce to mu ka san gidan da muka taso duk rayuwa ce ta boko. Iyaka ta dai amma. Iyaka ta amma. To wallahi jama'a, wallahi mu ko 'yan islamiyya mu sun wuce amma. 'Yan islamiyya sun wuce amma. Dan wallahi ba wai amma ba. Idan ka sauke Ƙur'ani in baka san fassarar shi ba, ba za a kira ka malami ba. Domin kana karanta abin da baka san ma'anar shi ba ne. Dan tunda baka san fassarar shi ba, baka san ma'anar shi ba, za ka iya aiki da shi? Sai ka zama masalul ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha ka masalil himar yahmilu asfara. Saboda haka shi ya ce shi ba malami ba ne. Ɗaya kenan. Gwamnan jihar Sokoto Bafarawa, wannan ko ya faɗa ko ba ya faɗa ba, shi ba malami ba ne. Shi ma bai taɓa ikirarin malanta. Kai a boko ma ba za ka kira shi gogaggen ɗan boko ba. Domin ba ni jin ko digiri yana da shi na ɗaya. Ya kashe secondary school certificate, Allah ya saka da alheri. GCE ko waye ko waske ko neko. To, dan Allah yanzu in aka je aka ɗauki matsalar nan aka kai wa sarkin musulmi ko gwamnan Sokoto, ai ba ya adalci ba. Amma tun da malamin nan namu ne, malami ne na cikin ƙungiya, sai ƙungiya ta kira shi. Abu na farko, ba wai cewa an kore ka, a'a, dan bai yi abin kora ba. Sai ya ce Allah gafarta malam, mun ji kayan ka doki, me dalilin ka?
Kawai.
In ya kawo dalilan ba haka ba ne ma'anarsu, sai ya ce ba haka ba ne ma'anarsu. Ai mai nasihohi da ilimi da jan hankali, shikenan. In ya karɓa, shikenan. Shi da kanshi sai ku ce tun da ka gane barna kai, to fito ka gyara. Haka ake. Idan kai barna a ka'ida, kai zaka zo ka tsaya ka ce zaka gyara. Haka aka san malaman musulunci da ita. Ibnu Abdussalam da ya ba da fatawa a ƙasar Masar, ya gane ya kuskure. Daga baya sai ya haura kuma ya rinka yawo kwararo kwararo yana jama'an musulmi kun ganni, wanda ya san ni ni ne, wanda bai san ni ba ni ne Ibnu Abdussalam. Ni ne na ba da fatawa kaza, amma na gane ba daidai bace, don haka na canza, na janye. Sai wuce haka ya rinka kewayawa. Al-Imamu Abu Ismail, Abul Hassan Ismail Al-Ash'ari, mai littafin Al-Ibana, sai da ya shekara 40 yana batar da mutane. Shekara 40 yana batar da mutane akan aƙidar mu'tazilanci, cewa duk wata siffa ta Allah ƙarya ce. Daga baya ya dawo ya tuba. Bayan da ya tuba sai ya shiga ɗaki ya rubuto littattafai, sai ya zo ya hau kan mimbari ranar Juma'a ya ce wanda ya san ni ni ne, wanda bai san ni ba kuma ni ne al-Imam al-Ash'ari. Kun san shekara ta 40 akan kaza kaza kaza. Na gane wannan abu bata ne bayan da na roki Allah ya shiryar da ni, ya shiryar da ni. Yanzu ina kan aqidar Imam Ahmad bin Hanbali, aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Yace amma lokaci ya ƙure min da ba zan iya zaman in yi muku bayani ba, amma ga littattafai guda uku na rubuto. Littafin farko shine Al-Lum'us Saghir wal Lum'ul Kabir, littafi ɗaya ne a biyu ne a ɗaya. Littafi na biyu shine Al-Ibanatu an Usulid Diyana.
Littafi na uku shine Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallina.
Allahu akbar.
To haka malaman sunna suke yi. In kai kuskure sai ka zo ka gyara. To da in ya zo gyara shi kenan. To in ya ki gyarawa sai a fito a tona mai asiri a ce an yi mai gyara, ya tabbatar gyara ne, ya ki gyarawa. To daga nan kora ce daga Izala, dakatarwa ce, ritaya ne. Dan shi ya kamata sai dai a ritaya, dan da su aka yaƙin farko. A to aka gama yaƙin Ojukwu da kai kuma rana ɗaya ce an kore ka, ba fansho ba garatuti, a ritaya ne misali. To saboda haka kawai wai sai aka ce wai a wuce, sai aka wuce fada, aka wuce government house. Ai wannan malami rikici yake so ya kawo. To kuma dama ina son gaya muku gaskiya, wannan ita ce gaskiya. Malamin nan dama su mutanen ƙungiya suna jin haushin shi. Me yasa? Yana kawo musu cikas tsakanin su da gwamnatin jihar Sokoto, domin yana miƙewa yana wa'azi da sunan ƙungiyar Izala, kuma yana cewa lallai sai an kafa shari'a. Shi kuma gwamna baya so.
Allahu akbar.
Su kuma suna kewayawa suna samo na tumatiri da magi. To yana wa'azi da sunansu, to yanzu zai ɓata musu dage-dage ta koma kuka. To don haka yanzu da su da gwamnatin suna neman yadda za a kama shi, don haka sai aka juya matsala, sai aka ce to ya ci doki ne zai kawo rikici. In ba haka ba, ba shekaran jiya Good Friday ba, ba gobe Easter Monday ba, a cikin Bible ai an hana cin alade, an hana shan giya, amma an ci alade, za a ci alade, an sha giya, za a sha giya a gobe. An saba wa Bible, amma ina kuka ga wani Reverend Father ya ɗauko wannan da ya ci aladen ya kai shi government house? Amma kuskure ne sai su danne isu isu. Amma ku saboda neman fadanci da neman duniya sai ku ce a je a haɗa shi da gwamnati. Gwamnati ba ta horo, ina son kusan wannan. Malamin musulunci don ka kama shi ka kulle shi a kurkuku, bai daina abin da yake yi. Ina son kusan wannan. Tarihin musulunci ya nuna babu malamin da ya rabu da abin da yake saboda kurkuku. Tambayi Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbali. Fitina ta taso, wasu zindiƙai suka ce wai Ƙur'ani ba magana Allah ba ne, wai Ƙur'ani ma'anar magana Allah ne. Wannan aƙidar Mu'tazila, kamar yanzu Obasanjo ya speech da Turanci a gidan rediyon Ibadan sai a fassara da Yarabanci, gidan rediyon Enugu a fassara da Inyamuranci, rediyon Najeriya na Kaduna a fassara da Hausa. Sai ya zama maganan nan da kake jin Obasanjo ya ce kaza da Hausa, ai ba haka ya faɗi ba. Ana faɗin ma'anar magana shi ne da Hausa ko dan ba da Hausa ya faɗi ba. To sai suka ce wannan Qur'ani ba haka Allah ya faɗe shi ba, translation ne na magana Allah. Imamu Ahmad ya ce a ƙarya ne, Imamu Shafi'i ya ce ƙarya ne, sai aka kama su aka kulle su. Azaba iyaka azaba an yi musu, sai aka fito da su. Yaya, ko kun sassauta ra'ayinku? Imamu Shafi'i an ce mutum ne siriri wanda jikin shi bai jure wahala. Da ya ji wahala te yawa sai ya ta'wili, amma bai karyata kanshi ba, sai ce ku tsaya. Attaura, Zabura, yana nuna yatsun shi yana kirgawa. Suhufu Ibrahim wa Musa, diyan lissafa littafan nan sai ya ce da Alqur'ani, sai ya ce hadhihi al-khamsatu kulluha makhluqa. Yace waɗannan biyar ɗin dukkan su halitta ne. Dama su abin da suke so ya ce Qur'ani halitta ne. To sai lissafa yatsun shi biyar sai ya ce dukkan su halitta ne. Kun ga ya ɗan yi tauriya. Sai aka ce Allah ya soka, haba mu na wasa ne. Imamu Ahmad aka ce da ya fito ya ga taron jama'a, jijjira ake nan in faɗa. A ji a ce Ahmad ya faɗa, sai ya ce amma kan muna nan. Ba tawili ba canji, ya ce a Qur'ani magana Allah ne, aka ce baka da ku ba ne. Aka koma da shi kurkuku aka dake shi. Bayan shekaru sarkin ya mutu. Dama kirarin kujerarka kenan, wallahi gwamna ne kai ko ciyaman, shugaban kasa ne kai ko sarkin gargajiya, kai kujerarka ko ta malanta ce, wannan juyawar da ka ji ta ne tana kikikiki, ba salati take maka ba, tambihi take maka. Law damat li ghairika ma wasalat ilayka. Da ta dawwama ga wani to da kai baka hau ba. Wannan kikikiki din ka ji fasarar shi, kai a hankali. Duk wata kujerar mulki da kake akai dama ko ka mutu ko a sauke ka ko kai ka sauka da kanka. Sardauna kashe shi aka yi, Sarkin Kano Sunusi cire shi aka yi, Abacha mutuwa yi.
Shikenan.
Yanzu ina suke?
Duk ba sa nan.
To abin da yake wajibi a kanka shine wallahi ka ji tsoron Allah. Sarkin yana mutuwa sai ɗan shi ya hau, ashe ɗan yana zuwa makaranta Ahmadu bin Hanbali a ɓoye. To yanzu gwamnati ta zama tasu, shi yasa ake cewa a yi da'awa.
Allahu akbar.
Mu ta yaɗa sunna, ba mu san waɗanda suke fahimtar mu ba. Wani yana nan ya fahimce mu, amma uban shi ɗan bid'a ne yana jin shakka. To uban na mutuwa shikenan, an yi juyin mulki. Shi yasa mu ta yaɗa sunna, a je a tara 'yan mata, samari, dattawa, har dattawa, a je a buɗe musu aji. Dattawan nan da Fatiha da Salatul Fati ta buge su, ko Salatul Fati ta buge su suka yi laushi, wallahi sai a ce dattijo akwai sauranka, Qur'ani akwai alheri. Sai a zo a buɗe musu, sai a sa musu Bagadadi, ana koya musu alifun ba'un ne, ana koya musu ainihin ƙira'a ne, tahiya ne, salati ga annabi. In duk abin ya gagara aje ƙawa'idin, a samu dai dattijo ya iya Fatiha. Dan kun san wallahi mafi yawancin su zikirin aka koya musu kawai, ba su iya Fatiha. To sai ku je ku buɗe ku koya musu Fatiha. Tsofaffi ɗin nan iyayenmu mata, wallahi kar ku sake sunna bata kai kansu ba. A buɗe azuzuwa, ai ta aiki, ai ta yaɗa sunna, ai ta gaya mutane annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi. Wallahi akwai lokacin da muka dakatar da karatu anguwarmu, dattijo ne ya zo zai mutu, ba na garin, sai ya ce don Allah in na dawo a gaya mini, don Allah karatun nan da ake na annabawa, don Allah a daure a ci gaba da su, dattawa suna jin daɗi. Dattijo ka zo ka same shi ba wani kawai ka ce dattijo manzan Allah ya ce, ya ce sallallahu alaihi wasallam, shikenan kawai. Ba wani jin kunya, tsoron baƙin jini, tsoron zagi, sharri, kisa, duka, kullewa, duk kai dame mu. Fatara da talauci kar ta dame mu, Allah ke azurtawa. Dan haka wannan sarki yasa aka fito da Imamu Ahmad bin Hanbali, aka yi mai kyauta mai romo. Imamu Ahmad yana zuwa gida, kyautar sarki ta iso. Wannan fa aka ce ai an ce ne ka dan sha romo ka murmure. Ya ce hazihi ashaddu min tilka. Ya ce wannan bala'in ya fi wanda muka fito.
Allahu akbar.
Aka ce malam me kake nufi? Ya ce in dai gwamnati za ta baka ka karɓa. Ya ce ka lalace. Dubi Malam Abdullahi Gwandu, gwamna ne na Kebbi State, in yi maka da Hausar zamani. Gwamna ne na Kebbi State, gwamnan Shehu Dan Fodiyo shine gwamnan Kebbi. A matsayin shi na gwamna, in gari ya waye sai ya ɗauki fatanyar shi sai ya tafi yana neman kwadago. Aka ce ya je ya karɓi kwadago ne, ƙardajiyar dawa ta yanke shi, jini ya ci gaba da zuba har ya mutu. Gwamna guda. Aka zo za a dama mishi fura, baiwa ta ce ranka ya daɗe babu nono yau a gidan. Ya ce a dama da fura, a dama da ruwa, a dama da ruwa. Ba yogurt, ba kindirmo, ba komai. Ya ce a dama da ruwa. Gwamna guda kuma kwadago ya karɓa. Shehu Usmanu halifan musulunci ne a yankin nan namu, amma tifka ike ta ainihin tarnaƙin jaki da igiyar ɗaura awaki. In aka je sai a siyo mishi igiya, a yau cefa ne, ya zo ya kintsa gidan shi sai ya zauna. Yanzu karatu yake, an jima ya tashi karatu, ya yi ibadon shi jinshi na dare, sai kuma ya hau saƙa wannan igiyoyi. In gari ya waye ya ainihin siyar, ya ci abinci, ya ci gaba da karantar da jama'a. Shi yasa ba su shakka kowa gaya wa gaskiya. Shi yasa kaga ya tashi ya rubuta littafi bayanu wujubil hijrati alal ibad wa wujubi nasbil imami wa iqamatil jihad. A ciki ya rinka kiran sunaye na sarakunan ƙasa Hausa kai tsaye, yana kama sunansu, yana cewa wane sarki ne, yana cewa yana sallah, yana salati, yayi hajji, yayi kaza, amma kafiri ne.
Allah.
Me yasa? Saboda baya kaza, baya kaza. Da muka saka karatun littafin a Zaria, ina jin 1986 ko 87, sai da garin ya kama zai kama da wuta. Ka zo aka samu wani dattijo, to Albani fa ya zagi sarki. Aka ce to shi kuma Albani ba cikin ƙungiyar kowa yake ba, balle wani ƙungiya ya kira shi abin nan. Ka je ka same shi mana sarki. Na ce Shehu ne ya rubuta ai. Albarkar waliyai ce muke ci. Albarkar waliyai ce ko? Ko ku ba ku san ba ku yarda da waliyai kuma ba ku yarda da waliyai ba, mu kan mun yarda da waliyai. Tabarrukin waliyai kenan. To ya jama'ar musulmi, yanzu malaman nan an kama su an ɗaure su. Madadin a ce a saurare su, sai aka ƙi sauraren su. Babu wata doka ta musulunci da ta ce a ɗaura mutum har tsawon wata 5. Ba tambaya, ba hukunci, ba komai. Balle dokar Najeriya, duk wani lauya da ke zaune nan ya miƙe in shi lauyan gwamnati ne.
Ya gaya mana wace doka ce ta ce a kama mutum a ɗaure shi a kan laifin da yake shi ba a tabbatar mai ba, shi ba a bincike shi ba yau tsawon wata 5 ba komai.
Allah ya isa.
Wai kuma wannan aikin bai faru ba sai da ainihin haɗin kan waɗanda ke cewa malaman Ahlus sunna ne su. Ni abin da nake cewa, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Na san na tafi za a ce Albani ya zo ya zazzagi su wani, ba mu zagin kowa, 'yan iska ne ke zagi. Mu ne muku nasiha ne. Wallahi tallahi zubewa ce. Malami ya abu ka kasa samun shi, ka je ka samu mai mulki. Ba a nan Kadunan nan malam bawa mai shinkafa, Allah ya ji kanshi, shi ya gaya mana. Ya ce a nan Kadunan nan wani ya jilsatul istiraha, wai aka kai shi police station. Duk Kaduna ina malaman fiqihu, ina malaman hadisi? Sai a je a kai wannan yaro a ce ala gafata malam, kaga yaron nan eh, to wani zama yake, mu kuma ma sami ina bihi, ba mu taɓa jin labarin shi ba. Fi aba'ina al-awwalina ko kuma fi mashayikhina al-awwalina.
Yawwa. Takalidi kenan.
To don haka sai aka ce a kai shi wurin 'yan sanda. To 'yan sandan nan da suke da dama daga cikinsu arna ne, mashaya burkutu. Su ne za su yi muku hukunci kan jilsatul istiraha? Kuma da kuka karanta fiqhu ba ku san jilsatul istiraha ba, sai wani mashayin burkutu. Yanzu ba abun kunya ba ne? To sai aka je aka ɗauki su Malam Musa Lukuwa makon da ya wuce ko mako 2 da suka wuce, sai aka je aka kai su aka zaunar da su, wai sai aka kira kwamitin fatawa. Kwamitin fatawan nan da suka zauna, duk sai na ga mafi yawancin su shehunan ɗariƙar Tijjaniya ne. Sai na ce tun kafin in ga me za a tattauna, sai na ce an yi zalunci. Saboda na ɗaya, zalunci ne a ce shehin ɗariƙar Tijjaniya zai yi wa limamin Izala shari'a. Wannan zalunci ne, wallahi ba adalci ba. Aka je aka zaunar da su, aka fito da su. Zaman nan ba su san za a yi zaman nan ba sai jiya da la'asar aka ce musu za a yi zama da su a yau. Shikenan sai aka fito da su daga kurkuku. A ba su dama su je gida su natsa, su dawo cikin hayyacinsu, su bincika littafansu, su zo da hujja, a ce za a zauna da su mana. To ba a yi wannan ba, sai aka zo aka zauna. To tun daga inda na gane za a yi zalunci, sai na ga su ma kwamitin fatawar ba wasu littattafai suka shiryo ba. To za a yi matsalar ilimi, ya kowa kawai zai taho da naɗi da carbi? Ai ba zikiri za a yi ba, ba ɗariƙa za a yi ba, musulunci za a yi. Ba a buƙatar carbi. Ƙur'ani za a zo da shi da sunna. A to kawai sai aka zo aka zauna, shikenan. To wai sai aka ce ana tuhumar matsaloli 16 zuwa 17. Sun ce mani najasa ne, ana wanka da, sun ce mani ba najasa ba ne, sun ce wai ana iya alwala da Coca-Cola, ana iya wankan janaba da kunu, cin naman doki, sallar Juma'a ƙarfe 9, Allah yana sama. To duk dai aka jilsatul istiraha, mai risala ya ce kada a yi, amma annabi ya ce a yi. To na ji daɗin shi ciyaman, don ni na nan da ƙasar na bidiyon. Shi ciyaman ɗin na ji daɗin magana da ya da farko. Ya ce muna son ku ji tsoron Allah, cikin matsalolin nan waɗanne ne kuka faɗa? To kaga an yi musu adalci. To amma ni abin da ya bani mamaki da dukkan su kwamitocin, wakilan kwamitin, shine waɗannan matsalolin an san waɗanda suka faɗe su, domin su 'yan kwamitin fatawan nan kowa ya kawo ƙarar matsalar garinsu ne. Misali, ni da ke Zaria na kiyaye matsala biyu: sallar Juma'a ƙarfe 9, sannan jilsatul istiraha mai risala ya ce kada a yi, annabi ya ce a yi. To wannan ni na san, ni na faɗa haka. To sai aka sa wani tsohon alkali, shine daga Zaria. To da wannan tsohon alkalin da adalci ne, da sai ya zo ya same ni: to wani za a yi zama akan wasu matsaloli da ire-iren ku kuka faɗi a ƙasar nan, mu ba mu san su ba, don haka muna gayyatar ka. Adalci ake so a yi, wanda ya faɗa shi ya kamata a tuhuma. To ni kenan. In aka je na farko sai a ce shin da gaske ka yarda sallar Juma'a za a iya ƙarfe 9? Ka yarda cewa mai risala ya yi kuskure da ya ce kada a jilsatul istiraha, annabi ya ce a yi? In na ce na yarda, sai a ce to me dalili? Me dalili? Sai a ce buɗe ka karanta mana a littafi, ba mu san ra'ayi da ka. To in na faɗa sai a faɗi malaha wa ma alaiha, ina na dace, ina ne ban dace ba, sai a yi min nasiha.
In kuma gaskiya ne, sai a fito a ce gaskiya ne. Shikenan, ba ni aka bi ba, ni ban isa a bi ni ba, amma wallahi Allah ya isa a bi shi, kuma Annabi ya isa a bi shi. Bauchi, sai a kira Malam Idris Abdulaziz, shine aka yi wa sharrin cewa ya ce za a iya alwala da Fanta, za a iya wankan janaba da kunu. Sai a tambaye shi, kai ka faɗa haka? In ya ce eh, sai a ce me dalili? Ba wata magana a duniya da za ta ruɗa ka. Ga sahabi, kamar yadda Ahmad da Imamu Abu Dauda suka ruwaito hadisin shi, an yi tafiya sai ya ji sanyi, ga janaba, ya ce jama'a, ina so zan yi taimama in yi sallah, janaba ta kama ni, kuma ni ina jin sanyi, kuma ni kumama ne, yaya, akwai sassaucin fatawa? Suka ce a'a, ai kawai ka yi wankan janaba dole. Ice sanyi jama'a, in ne zan mutu. Suka ce ba wani sassauci. Ya ce to ku tsaya, ku riƙe na ku riƙe na. Ya je buga taimama ya yi sallah. Ana isowa Madina sai aka ce wa Annabi, ai Amru dan As iri-iri yana ainihin da janaba ya taimama ya yi sallah, wai saboda yana jin sanyi. To Annabi bai ce ashe kai kaza kaza, a'a, sai na zo ka yi haka, eh. Sai ce eh, me yasa kai? Sai ce saboda na ji Allah yana cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan. Ni kuma na tabbatar in ne wanka da ruwan sanyin nan zan mutu, don haka shine na yi taimama. Annabi ya yi dariya, aka ce har sai da aka ga haƙoran shi. Daga nan ne aka ce ashe sanyi na daga dalilan da in suka haɗu da rashin ruwa, kai kuma baka iya wanka da ruwan sanyi, zaka iya taimama kai sallah. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Abi Dawuda da Musnad Imam Ahmad. Karanta Sahihul Bukhari, Bukhari ya kawo shi mu'allakan, wato ba tare da ya ambace isnadin shi ba, amma hadisi ne sahihi. A taƙaice yanzu wannan ya nuna mana ashe duk abin da aka ji mutum yayi ko me, ka a dubi munin abin, a tambaye shi dalili. Sai a tambayi Idris, in haka ne me dalili? In ba haka ba ne shikenan. Sannan cewa Allah na sama, wannan Malam Ja'afar ne ya haɗa wani malami zafi. Wani malami da Malam Ja'afar ya haɗa mishi zafi a Maiduguri, ya ji zafin wannan magana, ya kawo ƙara fadar sarkin Kano, bai yi nasara ba. Shine ya sake kai matsalar, to da sai ya biya Malam Ja'afar, za a je tattaunawa majalisa kaza kaza, ka zo. Misali, ana cewa yadda ya kamata a yi ne, ba an ce ana rayuwa ne a rayuwar demokuraɗiyya ba, kamata ya adalci a yi. Sannan matsalolin da suka shafi su kuma su Malam Musa Lukuwa, sai a tuntube su su ma tare da dalili, amma maganar ɗauri bata taso ba. Yanzu jama'a, a Sokoto ba ku jin irin abubuwan da Kiristoci suke wa addinin Musulunci a Sokoto? Duk bai tada hankali ba sai limami dan ya ci doki. Ba fa kai kowa kwata yi ba, bai yi maka tayi ba, bai aika da shi gidanka ba ranar sallah, in ma kana son ka ci sai ka siya. To me rikici? Amma wai zai tada rikici dan a kawar da hankalin musulmin Sokoto da musulmin Najeriya cewa wannan malami yana gwagwarmaya akan kafa shari'a ne, dan a ce yana magana cin doki ce. To wallahi muna gaya muku, malamanku da gwamnoninku da sarakunanku na gargajiya da SSS ɗinku da kowaye, wallahi ba mu yadda cewa akan cin doki ne aka tsare Musa Lukuwa ba, amma akan maganar shari'a ce. Kuma ko a sako Musa Lukuwa ko ba a sako shi ba, a Sokoto Abubakar Jibril na Farfaru yana nan yana magana kan shari'ar. To haka a nan wallahi ba za a daina magana akan shari'a ba sai nan da za a daina. Wannan wallahi ita ce gaskiya. Kuma wallahi duk malamin da aka bashi kuɗi ko kujera hajji ko ta umara ko aka biya mai sadaki ko ta buƙata ya karɓa akan ya ja bakin shi shiru akan maganar shari'a, wallahi ya yarda. Ya yarda ya ba addinin Musulunci, domin ya siyar da addinin Musulunci bi samanin qalil. Wanda yake Kano, ku je ku binciki su Malam Ja'far da su Malam Rabiu da suka matsa magana akan shari'a, sai aka zo da biliyoyin kuɗi za a yi bribing ɗin malaman, za a ba su su ci hanci su ci ƙwaƙwalwa. Suka ce ba zai ciwu ba. Shari'a shari'a, no shari'a no peace. Saboda haka ƙarshen ta dole aka tabbatar. Kuna jin yanzu ga Dr. Ganduje, mataimakin gwamna, shekaran jiya da kanshi yake yawo yana koran 'yan giya yana hana su. Dan Allah ba a samu ladan shi ba? To da an ƙyale su su abin da suke so, ku kuma malamai a baku abin da kuke so, shikenan. Ita shari'a fa.
An siyar.
To wallahi ku ji tsoron Allah. Idan dukiya ce, Wallahi wani ya tara dukiyar ya ƙetare ya mutu. Akwai mutumin da yake malami ne a ƙasar nan, kowa ya ji labarin shi. Ya tara millions, yanzu da 'ya'yan shi da almajiran shi suna nan a kotu ana rikici. Me dukiyar ta amfana mishi kenan? Ya wawuran, ya wawuran duka, shi ya koma ya mutu. Ya bar baya da rikici. Ya ce watan sanal ahibbatu ba'da ashirin wa qad sirna izaman baliya. Ana can ane maka hisabi, halaluha hisabu wa haramuha iqabu. Ana nan ane maka uquba akai, nan kuma ana nan ana rikici da mai kadari. Amma ku tabbatar da shari'ar Allah ɗin nan, a san ku mazaje ne ana. Yanzu ɗazu mun taso karatu daga anguwar Rimi zuwa nan, kawai sai na ga gashi nan ana ta shan giya akan titi a nan Kaduna. Me yasa shari'a ba za ta yi ba? Saboda Kiristoci? A'a, ba saboda Kiristoci ba ne, ko ina ma da Kiristoci. Amma kuna ku wakilan an biya su kuɗi a madadin shari'a, an ba su abin da suke so, shine kawai. To wannan shine dalilin da yasa aka kama su lukuwa. Don haka mu abin da muke cewa, kwamitin fatawa da suka fitar da sakamakon fatawarsu suka yada a gidajen rediyo, na farko muna cewa mu ba mu yarda da waɗannan fatoyin nasu ba. Kalmar farko da muke faɗi a kai shine, wanda duk ya ce cin naman doki haramun ne, wannan ya yi ƙarya. Cin naman doki halal ne, manzon Allah ya halatta. In kana son ka ci ka ci, in baka ci ka bari, ka ja bakin kai shiru kawai shi kenan. Ba a ce cin sunna ba ne balle ka ce in ka ci akwai lada na musu, a'a, halal kawai aka ce. Da shi da cin naman rago duk ɗaya ne. Ina son kusan cewa hadisi ya halatta maka naman kaza, hadisin ɗaya ne da shi da wanda ya halatta naman doki. Don haka in ka ce doki haram ne, to kaza ma sai ka haramta ta. Babu inda a Qur'ani aka ce cin naman kaza halal ne. Hadisi ne ya zo cikin Bukhari da Muslim. Cikin Bukhari da Muslim a ƙarshen wannan babin na cin doki sai kuma ga hadisin cin kaza. To in ka ce wancan haram ne, sai ka ce duka ma. Don haka wannan fatawa ba mu yarda da ita ba. Amma mu abin da muke cewa, idan kwamitin fatawan nan da gaske suke za su yi wa musulmi gata, su sani zama da aka yi ko kuma tattauna akan matsalar doki da jilsatul istiraha ba ita ta damu musulmin Najeriya ba. Matsaloli biyu su suka fi damun musulmin Najeriya zuwa uku. Matsalar farko, muna neman kwamitin nan na fatawa na majalisar sarkin musulmi ya ji tsoron Allah ya zauna, ina makomar shari'ar musulunci a jihar Kaduna, ina makomar shari'ar musulunci a jihar Sokoto, ina makomar shari'ar musulunci a jihar Niger, ina makomar shari'ar musulunci a jihar Bauchi, Maiduguri, jihar Yobe, jihar Gombe. Ina 'yan uwa musulmi da aka kashe mana su a ainihin garin Gombe akan maganar shari'a. Aka 'yan tazarce, Hashidu tazarce suka fito ba a kashe ko ɗaya ba. 'Yan ƙarin local government suka fito ba a kashe ko ɗaya ba. 'Yan shari'a tsantsa suka fito aka kashe 40. Kwamitin sarkin musulmin nan ya zauna ya ji tsoron Allah ya nemo mana haƙƙi akan waɗannan. Wannan ya fi damun mu. Na biyu, kwamitin nan na sarkin musulmi ya ji tsoron Allah ya zauna a tattauna akan wata matsala wadda an tashi an ga ana rikici a ƙasar nan, ita ce matsalar ganin wata. Matsalar nan ta ganin wata ta fi damun mu. Sannan matsalar bayi, kwamitin sarkin musulmin ne ya zauna ya tattauna mana, shin wai akwai bayi a Najeriya? Domin wasu na da awa suna da bayi mata, wasu kuma suna cewa mallakar baiwa mace a wannan zamanin zina ne. To waɗannan maganganun, wannan ya ce wannan zina, wannan ya ce halal, to wannan magana bai kamata a batta ba. Waɗannan matsalolin sun fi muhimmanci fiye da a zauna a tattauna matsalar cin dokin da yake in ba dan aka nemi mai da matsalar rikici ba, da ina jin ba wanda zai sani. Yanzu sai ku yanka doki a nan ku ci, in ba dan an neme ku da faɗa ba, ba wanda ma ya san kun ci. Domin yau in wani ya yanka alade, in an so a ji magana sai a kai jaka maguri, shikenan sai magana ta yaɗu. In ku aka rabu da shi sai magana ta ƙare a nan. To saboda haka mu a yi mana zama akan wannan ya fi mana muhimmanci fiye da a ce za a yi mana zama akan waɗannan matsalolin da ba su da abin da za su ƙara musulmi. Yanzu da aka zauna aka tashi, me suka ƙara? An ci doki a nan Kaduna, amma ba a rikicin ganin wata a nan Kaduna. Malam Bakar Gumi har ya mutu, Allah ya gafarta mishi, yana cewa duk wanda ya ce yana da baiwa a yanzu ƙarya yake. To kuma manya-manyan sarakuna da manya-manyan shehinnai masu kafta-kaftan carbi da rawani suna da bayi. To kuma Malam Abubakar Gumi shi kuma har ya mutu yana cewa duk wanda ya ce yana da baiwa yanzu ƙarya ne. Dr. Aminu Dini Abubakar 1986 jarida Amana ta hira da shi yau shekaru 15 da suka wuce, ya ce duk wanda ya ce yana da baiwa a ƙasar nan mazinaci ne.
To wannan rikicin a zauna a tattauna in dai da gaske ne, kwamitin fatawa muna sauraron wannan. Sannan mutanen gidan rediyo, ku ji tsoron Allah. Kuna ɗaukar rahotannin ɓangare ɗaya kuna sa, kuna ƙin sanya ɓangare ɗaya. Wannan ba aikin jarida ba ne. Da an kuka sa wannan ya ce haram, sai ku sa wannan ya ce halal. In ya so jama'a su comparing, su contrasting, sai su fito da kansu ansa. Amma wane ya ce haram, wane ya ce halal, sai a bar su wane su ma su yi magana. Ɗazu mun tashi karatu an gwari, wani bawan Allah ya zo ya same ni ya ce an yi hannu da yawa ran nan a gidan talabijin na DSTV ne ko DITV. Shine sai wani ya buga musu waya cewa ya kamata a samu a yi hannu da yawa akan matsalar cin doki da ganin watan nan a gidan talabijin na DITV. Shi mai gidan talabijin ya ce a shirye yake. To amma ya ce malaman ne in an jawo su gudu suke. To me yasa kuke iya zuwa fada, kuke iya zuwa government house ku je ku faɗa, amma ba za ku zo TV ku faɗa ba, inda yake nan dandalin wargaje magana ne? Ka zo ka yi magana, kana da gaskiya, wani ya bugo ya tambaye ka me dalili. Haka da gaskiya ba magana. An fi buƙatar magana ka a nan fiye da gidan gwamnati da za ka je kai wa wani sujuda bayan ka ce ba kyau. To gaskiya mu ji tsoron Allah. Jama'a, gaskiya na ce zan taɓo mana matsaloli da yawa, amma lokaci ya ƙure. Sai dai in mana ishara ga wannan littafi saboda muhimmancin shi, shine littafin Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawab na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda wannan littafi na karanta shi a cikin kasusuwa guda biyu. Ya kamata jama'a su same shi, amma a taƙaice Shehu Dan Fodiyo ya rubuta wannan littafi yana kira zuwa ga bin Alkur'ani da Sunna. A matsaloli 10 ya tara, ya ce matsalar farko ita ce duk mutumin da aka same shi ana kiran shi zuwa ga bin Alkur'ani da hadisi, to wannan ba a kiran shi mazhaba. Yanzu matsalar cin dokin nan, in an so a batar da gaskiya ne sai a ce ai mazhabar Shafi'iyya ce. In an so a batar da gaskiya sai a ce jilsatul istiraha mazhabar Shafi'iyya ce. Sallar Juma'a ƙarfe 9 ko sallar Juma'a da hantsi ko kafin rana ta yi zawali sai a ce mazhabar Hanabila ce. Shehu Dan Fodiyo ya ce a duk abin da ya zuwa Qur'ani da hadisi ba a kiran shi mazhaba, ko da wata mazhaba ta ɗauka, sai dai a kira shi shari'a, yadda wajibi ne dukkan musulmi aka kira shi ya bi. Shehu Usman ya faɗi wannan. To ya kawo matsalar da na ce zan amsa mana, ita ce wanda ba malami ba babu laifi ya bi ainihin fatawan malami, amma sai ya lura da dalili. Ba kawai ka je malam ya ce maka kaza shikenan ka ce shikenan ka tafi. A'a, in malami ya gaya maka ka rinka bincikar me dalili, wannan zai sa maka gamsuwa a zuciyarka. Waɗannan kaɗan daga matsalolin za mu tattauna kenan, amma muna fatan jama'a kowa ya natsu. Daga ƙarshe gaskiya zan yi mana talhisin maganganu kamar haka. Mu sani da cewa duk sanda muke son haɗuwar kai, to kanmu ba zai taɓa haɗuwa akan wani abu saɓanin Alƙur'ani da hadisi ba. Mu sani da cewa taƙalidanci sharri ne wanda yake zai sababar da rabuwar kan musulmi da kuma ta'addanci da rashin zaman lafiya. Yanzu in banda mu ahli sunna mutane ne masu zaman lafiya, kama Musa Lukuwa da kama Bello Yabo zai iya tayar da hautsiya a ƙasar nan. To amma mu mutane ne masu son zaman lafiya. Shi yasa muka ce Bafarawa ya ji tsoron Allah, ya san shi fa ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa baya shiga rikici irin wannan, za a kai shi a baro shi. Domin kana mulki kace za ka yi faɗa da malami, wallahi Allah zai karya mulkin ka. To amma ya kawo wani hamzari, idan na yi mishi waya mun yi magana, wai sai ya ce wai ai shi ba shi yasa aka kama su ba, sanda aka kama su ma shi baya ƙasar. Sai na ce amma ai dama in aka yi abu a ƙarƙashin mulkin ka, wa za a ce? Kai za a ce. Yanzu lokacin mulkin Buhari akwai wani kaftin a kwashe da ya ringa bi yana make rumfunan talakawa. Sai da Buhari ya sauka aka ce kaftin a kwashe ya yi taɓarna da sunan ka, ya ce shi bai ma san wani kaftin a kwashe. To amma lokacin Buhari aka yi ta zagi don a ƙarƙashin mulkin shi. Shi yasa sahabbai in suka karɓi mulki ba sa bacci. Umar yawo yake da daddare saboda kaka je kai ɓarna da sunan shi. Ya shiga cikin anguwa yana yawo, sai kawai sai ya ji 'yan caca a tsakar wani gida. Ya natsu, ya ji caca ake ana yi na cika ka tage yana kai ba musu rashin kunya. Umar kawai sai ya tsalle, sai ya garata katanga jef, sai ya ce na kama ku. To su dan kusan 'yan cacan su ba irin waɗannan 'yan iska ba ne ba. 'Yan caca ne amma kuma sun iya karatu. Yana cewa mun ka, ya ce mun ka, na kama ku, sai suka ce kai ma mun kama ka. Saboda su suna demokuraɗiyyar gaskiya ne. Khalifa guda ne fa ya ce ya kama 'yan caca, sai suka ce mu ma mun kama ka.
Suka ce amma wane kamu kai mana? Sai ce na kama ku kuna caca. Sai ce gaskiya, sai suka ce gaskiya ne, amma mu ma mun kama ka ka shigo ta bayan gida. Allah kuma ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, a shigo gida ta ƙofar gida, kuma ka shigo ta bayan gida, don haka kama mu mun kama ka, tit for tat. Sai ce to yanzu dai Allah ya kiyaye, ku buɗe mana ƙofa mu fita, amma ku tuba a bar wannan aiki. Shikenan. To jama'a musulmi, a yi adalci, kun ji yadda su suke yi. Sannan 'yan jarida da na fara magana akai, 'yan jarida ku rinka mana adalci. Domin yanzu gaskiya 'yan jarida waɗanda suke tare da mu na Ahlus sunna, ku yi haƙuri zan yi wannan magana, da dama 'yan jarida yanzu faɗa suke da mu, mu Ahlus sunna da muke kira zuwa ga manhajin salaf. Shine duk wani abu da maƙiyanmu suka yi a kanmu sai su buga a jarida ko kuma sai su yada a gidajen rediyo. Amma mu kuma in muka ce a ba mu dama mai magana sai a ƙi. Yanzu matsalar cin dokin nan ba irin bugawar da ba mu yi ba da wakilan gidajen rediyon BBC, Murya America, Murya Jama'a Jamus, sam kowa sai ta zuzzullewa. Sai wani sai ce to ai magana ta riga ta wuce, kuma sai ce to abin da ya ka buga na gari kaza, in ka buga shi kuma sai ce to yanzu bai da lokaci, sai aka yi ta zulle-zulle. To abin da muke cewa shine ku sani da cewa ku 'yan jarida masu neman labari ne, to mu matasa ne. In aka gama ƙure mu, to in muka juyo, to kuma lokacin za ku nemi labari wurinmu kuma ba za ku samu ba. Kuma in kuka buga ƙarya a kan mu, to gaskiya saboda Allah mu mun san maganin ku. Saboda haka tun farko in wani ya je ya ce ai hadisin da aka ce cin doki mai rauni ne, to wannan jahili ne game da hadisi. Duk wanda ka ji ya faɗa haka, ko malaman fiqhun malikiya ba su ce hadisin mai rauni ba ne, tawili suka yi wa wata aya. Da haka sai suka ce to a ƙarƙashin wannan tawilin to nasoshin hadisan nan da suka halatta to sun zama nasoshi mu'awwalai. Ba su ce masu rauni ba ne, sai suka ce an yi ta'awilin su ne, wato an kauda ma'anarsu daga zahirinsu. To da sai ku zo ku samu waɗanda suka san hadisin, to ina hukuncin hadisi kaza ya inganta? Sannan kuma gaskiya saboda Allah, Ahlus sunna mun kuma ji tsoron Allah, gaskiya muna da munafunci game da malamanmu. Yanzu a garin Sokoto kakaf aka kasa samun wanda zai fito ya yi magana ta gaskiya, sai ma aka samu wasu asharatu rahatin sai suka fito suka ce wai su ba ruwansu da Musa Lukuwa. Me yasa? Wai su sun barranta daga gare shi kenan. Sai gwamna ya kira su ya ba su kujera hajji, gaje suka dawo sai aka buɗe musu masallaci. Shikenan. Wai ɗan Najeriya wai shi matsalar shi wai da an biya mai sadaki ko kujerar umara ko kujerar hajji, wai shikenan sai ya ridda akan haka. Sai da ki sunnan manzon Allah akan kujerar hajji, wadda hajji ba dole bace sai kana da hali. Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah ya farlanta mutane su je aikin hajji, wanda ya ki zuwa aikin hajji Allah ya wadatu matuƙar yana da hali. In baka da hali fa shikenan. To balle hajjin da za a biya maka ko umrar da za a biya maka domin a yi faɗa da sunna. Shi yasa Malam Abubakar Gumi ba ƙaramin namiji ba ne. Wallahi ba ƙaramin namiji ba ne, ba irin duniyar da ba su gitta mai ba ya ce a addinin Allah yana nan akai, don haka har yau ya mutu, amma har yau mutuncin shi sai dai gaba yake. Wallahi lokacin Gawan aka je aka samu Gawan aka ce gashi nan yana zagin shehunnai, suka je suka ce yana zagin su. Gawan ya kira shi, to kai sun ce kana zagin su. Ya ce to ni dai bani zagin kowa, amma kai ko da ba musulmi ba ne ai ka girma ƙasar Hausa cikin Hausawa, kuma ka girma cikin musulmi, kuma kana da hankali. Ka kira ni ka kira su mu zauna gaban ka mu tattauna, za ka iya gane mai gaskiya ko da kai ba musulmi ba ne. Domin Gawan a Sabon Garin Zaria, Yoruba Street, a nan ya zauna ya koyi gyaran keken hawa har ya girma ya shiga soja. To me zai ɓuya gare shi na daga musulunci ko Hausawa? Gawan sai ga domin duk ɗan boko ya san ai to ba matsala a zauna a tattauna mana. Dan shi yasa kaga ba matsala game da yan boko, duk matsalar da ka kawo sai ya ce fact, reference, kawai shikenan. Amma in kai kwando ne kawai sai ka ce a'a. Sai Gawan ya ce to ai matsalar mai sauƙi ce. To da suka zo shikenan sai ya ce to ya ce a zauna.
Sai suka ce shi ɗinwa za a zauna da shi, waye shi? An ce a hana shi wa'azi. Gawan ya kira shi ya ce to sun ce so suke a hana ka wa'azi kuma ba za su zauna da kai ba. Ya ce to sai a bannin ɗora faɗi, sai in ci gaba da faɗi. Gashi ko har ya mutu yana faɗi. Kuma yana daga cikin faɗin nan har shi da kanshi ya rubuta cin doki a littafin shi kuma ya tabbatar. To sai na ji wani makiyin Allah ya ce to wai Malam Bakar Gumi ya taɓa ci ne? Kai yanzu abu nawa ka yarda halal ne baka taɓa ci ba? Yanzu misali dodon koɗi halal ne, amma ka taɓa ci? Babu alaƙa, in dai ka halatta shi kenan. Wani kuma da ya tashi sai ya ce to ai doki ai yana da tsada. To kaga wannan duk batar da jama'a ne. Doki na da tsada, yayin da ka kasa cin kaza a gidanka wani yana nan tale-tale gasa wa 'ya'yan shi. In suka ci sai a zubar da rabi a dustbin, kuma gobe a sake ci. Tsadar shi tana haramta shi? Wani kuma ya ce wai to an gama cinye shanun gari ne za a koma ana cin doki? Sai muka ce a ba a gama ci ba, amma an gama cinye kaji da zabi ne aka koma ana harbin makware a dawa. Jama'a musulmi, ku ji tsoron Allah. Ku sani da cewa malaman nan fada sun fito sun faɗi gaskiya da fa an saki malaman nan waɗancan da aka ɗaure. Amma kwana da suka yi da gaskiya shi yasa kawai su sarakunan nan da an ce wane zai tada hankali sai hankalinsa ya tashi saboda mulkinsu. To ku ji tsoron Allah. Ku sani da cewa shekaru 23 da suka wuce ku kuka yi ta jihadi da yan bid'a har Allah ya ɗora ku a kansu. In kuka juye kuka zama irinsu yanzu Allah zai tayar da wasu waɗanda za su yi maganin ku, kuma Allah ya tabbatar da addini. Wannan ita ce sunan Allah. Ku ji tsoron Allah. Allah ya ji kamalan Hudu Cikaji. Ya ce wallahi muna gaya malamanmu na ɗariƙa cewa ku ji tsoron Allah, mu mun san girman ku, mun san darajar ku, ku bi gaskiya. Akwai wasu yara in suka taso ba su san ku ba, za su yi kaca-kaca da ku. Amma mu mun san girman ku. Ni a Muciya aka haife ni, Malam Hudu Cikaji kuma a Cikaji yake zama. Anguwar kusan ɗaya ne. Sai gashi yanzu mu gaskiya ba wata ragayya, ba mu san wani malamin ɗariƙa ba, dan ni ban taɓa ɗariƙa ba, kuma gidanmu ba a taɓa ɗariƙa ba, kuma ni malamin ɗariƙa bai taɓa koyar da ni ba, abin da ya haɗa ni da ɗariƙa ko malamin ɗariƙa. To kaga yanzu inda sun gyara tun kafin mu taso ba matsala. To amma yanzu kuka suke da mu. Kuma ana jayayya ne ma a yadda tukunan musulunci suke ko ba musulunci ba. Su ko su Malam Hudu suna cewa ku zo ku gyara asirin ku a rufe. To abin da muke cewa wallahi mu ma yanzu muna ganin girman ku saboda mu mun tashi mun san ku a malaman sunna. To in kuka ki yan yaran nan da ake cewa ɗazu a koya musu Qur'ani da hadisi, to in suka taso wallahi su za su rinka ce muku zindiƙai ne kawai. Saboda suna jin kayan wata magana sai su ce kun ji wani arni a jikan mako. A ce kai yaro malami ne, ya ce kai baba arni ne. Haka wani yaro ɗan islamiyya kawai ya ga baban shi na ƙirga kuɗi. Sai ce baba duk wanda yake da naira 100 fa bai je hajji ba kafiri ne. Sai uban ya ce kai kaga fa ba mu san masu zafin nan su rinka karanta mana da in kana da wani karatu bari.